Bahaushe ya ce rashin jini rashin tsagawa. Bayan fatali da sabuwar dokar haraji da al'ummar arewacin Najeriya suka yi, ciki har da masu mukamin gwamnati. Yanzu haka dai gwamnonin kudu maso kudancin Najeriya da sanatocinsu sun ce sami ina wa a ɗa'ana ga sabuwar dokar haraji. Kenan sun amince da ita bayan da suka ga za ta amfani yankin da suka fito.
Ina so mutane su gane, tun kafin a fara maganar mamu a majalisa, caucus ɗinmu na 'yan arewa mun zauna mun fahimci abin da ake so a yi, kuma mun samu matsaya. Ba za mu amince da mafi yawan waɗannan abubuwan ba. Amma ina so mutane su gane an kashe maciji ne ba a yanke kai ba.
Rikicin duniya da mai rai ake yi bayan kalaman da tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya yi kan cewar akwai saɓani dangane da fitowa bainar jama'a a bayyana illar dokar haraji ƙarara. Wasu dattawa a Kano sun ce ko Allah Musuru ya san wannan doka ba ta da wani alfanu ga al'ummar arewacin Najeriya.
Jama'ar Kano, surun bahani da shaci faɗi na Ibrahim Shekarau ku daina saurara. Ba zai yiwu ba duk jama'an nan gabaki ɗaya ta haɗu a ce wai duk sun yi kuskure, sai kai ɗaya ne Allah musuru fi kowa sani.
A ina aka yi aka haihu a ragaya har dokan nan ta wuce karatu na ɗaya, ta wuce karatu na biyu? Barau, alfarma annabi da alƙur'ani, duk buƙatar da ka zo da ita sai an tankwabar da ita, domin babu dalili duk wani abu da zai cutar da al'umma baka taɓa tashi kayi magana ba.
Jami'an tsaro sun yi ƙawanya a fadar mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, biyo bayan rahotanni da suka nuna ya shirya fita domin raka sabon hakimin Bichi zuwa ƙasarsa, batun da wasu ke kallo a matsayin koma baya ne ta fuskoki da dama.
Abubuwan da muke gani, akwai mutane da ba abin da suke nufi da Kano illa su kawo abin da zai kawo zubar da jini. A cikin 'yan watannin nan baya, wajen kashi shida ko bakwai ana jarrabawa. Abin da ake so mutane su fusata su ɗauki mataki a hannunsu.
To zahiri yau da gobe, yau da gobe, Allah yana tona asirinsu, bayyanar abubuwan da suke na mugun nufi ga al'umma.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa, da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Bayan da wasu gwamnoni da sanatocin arewacin Najeriya suka ƙi amincewa da dokar haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya aike wa zauren majalisar dokokin ƙasar nan. Yanzu haka dai sanatoci daga yankin kudu maso kudancin Najeriya sun bayyana goyon bayansu da wannan ƙudiri na sabuwar dokar haraji. Sanatocin sun bayyana cewar ƙudurorin harajin za su taimaka wajen inganta tattara kuɗin shiga da inganta tattalin arziki, musamman na yankinsu. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar sanatocin na kudu maso kudancin ƙasar nan, wato dai Sanata Seriake Dickson na jam'iyyar PDP jihar Bayelsa ya sanya wa hannu, sun ce za su yi duk mai yiwuwa domin ganin ƙudurorin sun zama masu amfani ga wannan ƙasa, musamman mutanen yankin kudu maso kudancin Najeriya. Sanatocin sun kuma yi kira ga gwamnonin yankinsu da su yi aiki tare da 'yan majalisar yankin domin yi wa ƙudurorin garan bawul don su yi daidai da bukatun mutane. Sannan suka ce a cire bambancin addini da ƙabila da kuma ɓangaranci domin tattaunawa. Wannan na zuwa ne a gabar da majalisar dattawa ta ce za ta ci gaba da tattaunawa kan wannan ƙudurorin haraji, domin a yanzu ba ta dakatar da su ba. Shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis, inda ya ce majalisar za ta ci gaba da yin mai yiwuwa domin kare muradun 'yan ƙasar nan ba tare da tsoron komai ba, domin dai tabbatar da an tafi akan gabar da suke buƙata. Akpabio ya yi wannan jawabi ne bayan shugaban masu rinjaye Sanata Opeyemi Bamidele ya janyo hankalin majalisar kan maganar da ake yadawa cewa sun dakatar da tattaunawa game da ƙudurorin harajin, wanda hakan ya sa Akpabio ya musanta. Wannan magana ta haraji dai ba magana ce ta yanzu ba, Abu ne da ya daɗe ana tattaunawa gabanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasar tarayyar Najeriya. Sanata Sama'ila Dahuwa Kaila daga jihar Bauchi na jam'iyyar PDP mai wakiltar Bauchi ta Arewa ya ce bai ga dalilin da al'ummar arewacin Najeriya za su tada hankulansu ba bayan sun san ba yadda za su yi su aikata abin da zai cutar da yankin arewacin Najeriya.
Ina so mutane su gane, tun kafin a fara maganar mamu a majalisa, caucus ɗinmu na 'yan arewa mun zauna mun fahimci abin da ake so a yi kuma mun samu matsaya. Matsayarmu kuma shine ba za mu amince da mafi yawan waɗannan abubuwan ba. Musamman waɗanda muka tabbatar cewa za su tada hankalin mu, ba za su ba mu advantage ba, ba za mu amince da su ba. Kuma a wannan lokacin, gaskiyar magana, mun samu haɗin kan kowa. Kuma ina so mutane su sake gane cewa damuwar fa ba wai 'yan arewa wannan bill ɗin zai wahalar ba, har da 'yan kuɗin. Saboda haka akalla ina ga za ka samu sanatoci sama da guda 70 da wani abu wanda sun tabbata in aka zo za a jefa ƙuri'a ba za su jefa suna support ba. Saboda haka bamu da wata matsala a kai. Ba wanda zai ka zaɓe mu mu je mu kare maka mutunci kuma mu je muna gani a zo a kawo maka abin da zai wahalar da kai, ba zai yiwu ba.
Kenan zargin da ake na cewa kamar shi mataimakin shugaban majalisar dattawa kamar ko da yana da wani ra'ayi a kai, ba haka bane?
Ah, ba Kano yake representing ba? Kuma ai dan arewa ne shi, mataimaki ne na majalisa. Amma idan ka zo caucus ɗinmu na 'yan arewa, ba ma shi ne chairman, kuma yana ciki, kuma yana zuwa gwamnatin, kuma ya san matsayin makayi, kuma matsayin haddashi. Kuma shi Barau da na sani, ba yadda za a yi ka kawo wani abin da zai cuci arewa ya amince da shi. Ka gane shi shugaba ne. To tunda shugaba ne, akwai abubuwan da idan zai yi dole sai ya yi taka tsantsan, tunda yana zaune a matsayin a wannan lokacin matsayin shugaban majalisa, ba zai kawo ra'ayinsa ba na ƙasa, ba na arewa ba, ba zai kawo ra'ayinsa ba. Dole ya bar abin ya tafi yadda ya dace. Yes, saboda wanda yake so ya taba ka, daman ta nan zai fara ya tsokale ka. Ran da ka ɓata rai kuwa, to next da za ka yi kuskure ne. A ranar da a ce Barau ya yi shiru ya ƙi ce uffan, da duk wani hatsaniyar waye ba. To amma haka Allah ya tsara, kuma abu ne wanda ya zo kuma ya yi kyau. Hakan ma ya yi kyau don saboda an haska mana, mun ga abin da duniyar take ciki, al'umma sun gani, kuma result ɗin da muka samu ɗin kuma ya yi wa kowa kyau. Duk da cewa an dakatar da abin a yanzu, amma ina so mutane su gane an kashe maciji ne ba a yanke kai ba, saboda za su sake dawowa, kuma za su je su sake gyara ta ne su sake dawowa. Kuma dole ne, ba yadda za a yi shugaban ƙasa ya kawo kuduri ka ce ba za ka yi, ba za ka duba shi ba. To saboda haka dole ne majalisa za ta zauna, za ta duba wannan kudirin, don idan ba ta duba kudirin nan ba, to har yanzu kudirin yana nan. Kuma ina so kullum mutane su dinga ganewa, wato shi sha'anin irin wannan dokar, wato kamar mutum ne ya kai ka kotu, kai da shi kuma kowa ya san bai da gaskiya, shi din bai da gaskiya, al'umma ta san bai da gaskiya, har alƙalin ya san bai da gaskiya, amma wannan ba zai hana alƙali ya shaurari ƙarar ba. Ba zai watsi da ce ba zai saurara ba da na baka da gaskiya, ba zai yiwu ba. Dole sai ya saurari ƙarar. So abin da Barau yake so da ya mana shi ne mu tabbatar da cewa an saurari abin. Idan aka saurara, ina dai ƙarshen ta dai za a tura second reading. In aka tura second reading, za a je public hearing, za a dawo da shi. To shi kuma ya san mutum nawa ne suke supporting ɗin abu, mutum nawa ne ba sa supporting. To menene abin faɗa ciki? Ai kawai jefa ƙuri'a za a yi, magana ta ƙare. To in aka yi haka kuma an kashe ƙudurin har abada. Amma yanzu da shaura.
Sanata Dr. Sama'ila Dahuwa Kaila kenan, sanata mai wakiltar Bauchi ta Arewa daga jam'iyyar PDP. To sai da kuma a shirinmu da ya gabata mun kawo muku wata tattaunawa da tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau, inda yake jagorantar ƙungiya mai rajin tabbatar da dimokuraɗiyya a Arewa. Ya roƙi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da yi ganawar sirri da mataimakinsa Kashim Shettima da kuma gwamnoni don ɗinke barakar da ya ce ta ɓulla a tsakaninsu game da ƙudurin gyaran dokokin harajin. Shekarau ya yi iƙirarin cewar duka ɓangarorin sun tafka kuskure, abinda kuma ya kunna wutar rashin yarda tsakaninsu da waɗanda suke mulka. Ya ce ƙungiyarsu ta kafa kwamitin ƙwararru don samun kyakkyawar fahimta kan ƙudurin gyaran dokar harajin. Sai dai kuma wasu dattawa a Kano na masu cewar ba za su taɓa yiwuwa a ce kowane ɓangare ya yi kuskure akan wannan doka ba. Inda alkali Sunusi Abdullahi ya ce bai kamata Malam Ibrahim Shekarau ya zo da irin waɗannan kalamai ba.
Mu dawo su kansu ainihin cikin group ɗin sanatoci ɗin, Ce wai sun buga kuskure, to wani kuskure ainihin Ndume akan wannan doka? Abun fa da yake gaya wa Barau Jibrin ya tsaya akan wannan doka, kada a yi mata karatu na biyu. Hadarin da yake cikin karatu na biyu fa yake hangowa. Shi ga baki ɗaya ma abin da yake cewar a fa gane 'yan Najeriya fa da suka zaɓo mu fa sun ce ba sa so, kuma mu wakiltar jama'a muke yi, a dubi Allah, a dubi annabi. To wannan jama'ar sun ce ba sa so, kai hatta da group ɗin da Kashin Shatima mai girma shugaban ƙasa yake wakiltaka an ce ba a so, shi ma yadda akan an ce ba a so. To ya kamata wannan gidan nan namu mai daraja, Senate ɗin nan, mu ma mu ajiye shi waje ɗaya don mu taimaki 'yan Najeriya kamar inda suka zaɓo mu wakilce su, kada mu ci amanar su. Barau Jibrin ya ƙi yadda aka samu Ningi itashi shi kuma ishi. To mai girma Senate President da kake ainihin presiding yanzu, waɗannan mutanen da za su shigo wanda ake kiransu taxation expertise, ga baki ɗayansu ba sa daga cikin tsarin da constitution ɗin Senate ice su zo. Barau Jibrin ƙeƙasa ƙasa ice ai ƙuri'a ma wai, wanda kowa ya ji ƙuri'an nan da aka yi ta, wanda suka ce nayi su ne suka fi ƙanƙanta, na bayan su suka ihu suka ce ba sa so, amma inda ki guduma kawai ice shi ya zartar sai an je an kira waɗannan mutanen. Ita means an mata second reading. Wannan second reading ɗin shine mai haɗari. Jama'ar Kano, surumbahani da shaci faɗi na Ibrahim Shekarau ku daina saurara. Ba zai yiwu ba duk jama'an nan gabaki ɗaya ta haɗu a ce wai duk sun yi kuskure. Ya za a yi waɗannan guggun mutane su haɗu gabaki ɗaya, different categories of excellent people, a ce wa duk sun yi kuskure, sai kai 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 ɗaya ne Allah musuru fi kowa sani? Ya kamata a saurara. Abubuwan nan gabaki ɗaya da za a yi shi na taxation reform ɗin nan zai cutar da arewa. Bai kamata wasu tsirari 'yan arewa ba kuma su tsaya su gada ce dole wai sai an yi shi. Sun ci arzikin arewa, to bai kamata ba kuma su rusa arewa.
Alkali Sunusi Abdullahi kenan, dattijo a siyasar jihar Kano. Sai dai kuma har yanzu 'yan ƙasa na ci gaba da bayyana rashin amincewarsu kan wannan doka, inda Halliru Man Sharaɗa ya ce bai gama dalilin da sanatocin ƙasar nan za su bar wannan doka har ta kai ga karatu na biyu ba tare da ta yi fatali da su ba.
Saboda wannan tsarin na haraji za a cutar da al'umma, shi isa Sanata Ali Ndume ya kalubalanci abin. Amma yau Deputy Senate President ya hana Sanata Ali Ndume saboda a bisa zargi wannan dokar duk suna goyon bayan ta tunda
Amma ina kake da tabbacin cewar ita wannan doka za ta cutar da al'ummar Najeriya?
Misali, yanzu arewacin Najeriya ne ake kuka cewa dokar nan za ta fi cutar da 'yan arewacin Najeriya, kuma mu ne muke da majority a majalisar dattijai da ta wakilai. A ina aka yi aka haihu a ragaya har dokar nan ta wuce karatu na ɗaya, ta wuce karatu na biyu?
Kuma misali har yanzu baka faɗi wani abu wanda ya nuna cewa lalle wannan doka za ta cutar da arewacin Najeriya ba.
Ai duk waɗannan abubuwan, Aliyu Safiyan, in ka kula babarodo ne ake ƙoƙarin yi wa talakawa, domin idan ba rami babu abin da ya kawo hankali da rami. Yau mai girma shugaban ƙasa ya je ƙasar Faransa, amma yana aiko da sako cewa ko me za a yi sai ya tabbatar da wannan abin, saboda dama magana ce ta shugaban ƙasa, siyasa yake yi, regional politics, siyasar yanki, siyasar ɓangaranci, siyasar kabila.
Amma ba ku kuke tunanin haka ba, tunda duk abubuwan da yake kawowa, misali tun daga 'yan majalisa sun amince da shi, baka gani watakila suna ganin cewa babu cuta a cikin wannan doka?
Barau, alfarma annabi da alkur'ani, duk buƙatar da ka zo da ita sai an tankwabar da ita, domin babu dalili duk wani abu da zai cutar da al'umma baka taba tashi kayi magana ba. Yau waɗanda suke yin magana irin su Sanata Ali Ndume, ka hana su damar su kwato wa talaka yancinsa, kuma da zuwan nan kana neman takara ko kwai yaranka suna cewa kana so kai gwamna ko kai sanata. Ba za mu iya zira ido ana cutar da arewacin Najeriya ba. Baran nan bai taba magana ba.
Halliru Man Sharaɗa kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar APC jihar Kano. Sai dai kuma duk da wannan hamayya da Sanata Barau I Jibrin ke sha, bata hana wasu daga cikin magoya bayansa ke ci gaba da bayyana irin yadda yake ƙoƙarin taimakawa al'ummar Kano, kamar yadda Nazir Giwaran ke waɗannan kalamai.
Mu yaba wa mai girma DSP Sanata Barau I Jibrin Maliya bisa shidimtawa al'umma da ike yi babu dare babu rana. Duk da tugun waɗannan mutanen bai fasa hidimtawa al'umma ba, kamar yadda ike ya shidimtawa addinin Musulunci, ya shidimtawa matasa, ya shidimtawa ɗalibai, wanda aka yi musu empowerment, aka taimaki ɗalibai, sannan aka fitar da wasu ƙasashen duniya domin su zo su taimaki al'ummar jihar Kano. Sannan muna gode wa mai girma DSP Sanata Barau I Jibrin Maliya bisa taro da aka yi na majalisar kolin jam'iyyar APC Mai girma sanata ya ba da kimanin kuɗi naira miliyan 10, miliyan 3 a baiwa matasa, miliyan 3 a baiwa mata, miliyan 4 kuma a baiwa shugabannin jam'iyya. Muna godiya ga mai girma DSP Sanata Barau I Jibrin Maliya, wanda wannan zama mai girma da ta Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranta, Tumfafi ya zama wakilin mai girma sanata. Muna godiya ƙwarai a gare shi. Mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ya taimaki addinin Musulunci ƙwarai da gaske, domin dukkanin ƙungiyoyin addinin Musuluncin nan ba wanda bai baiwa irin Homa Boss ba. Sannan kuma zan yi kira da Garka Ɗan Batta, tunda mun ga hankalinsa ya dawo jikinsa. Kwankwasiya ba tsari ne irin nasa ba, musamman a matsayinsa na mai ƙwarsa, tunda malami ne shi, ya kamata imar wannan tsarin ya taho tafiyan gidan mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya.
Naziru Giwaran kenan daga APC yankin Kano ta Arewa. Don nan kuma mu shiga wasu al'amuran gabanin mu zo tsamin da ta yi da rahotanni suka nuna jami'an tsaro sun mamaye ƙofar gidan sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Amma kafin nan mu je ga kalaman Habibu Indabawa mai yangu da ke cewar ayyukan gyaran titunan Kano da suka lalace, wanda gwamna Abba Kabir Yusuf ya bada umarni, dole ne su jinjina masa.
Ina so na ga 'yan baki da kunu, 'yan jam'iyyar tsiya-tsiya, jam'iyyar Gandujiya butulci, kuma jam'iyyar ranar zaɓe kada Allah ma ya kiyaye, jam'iyyar da suka ce duk abin da suke so sama ce za ta kwata musu, ba sa tunanin ikon Allah. Ni na gaya musu, a jihar Kano in dai magana kake ta hukumar Karma, a tsaya a kwakula titi inda ya fashi, a gyara titi, a zuba man lena, iyaka lena mai kyau, ba a taɓa yi ba sai lokacin Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Kuka shekara 8 gwamnatin Gandujiya ragargaje tituna akai, babu gyara, ba kula su, al'umma suna faɗuwa, suna lalata abun a wasu. Amma yanzu kun zo ana gyara, ko rasa abin da za ku kama, kun zo kuna ihu.
Amma yangu yangu a baya fa kai kake zuwa kake yabawa shi tsohon shugaban hukumar Karma ɗin nan, sai yanzu kuma kake ganin cewar bai yi abin da ya kamata ba?
Abin da ake magana shine ita din rayuwa, idan ka yi wannan, wancan yayi, to wanda ya fi wani a yaba masa. Amma su sai su ki Allah, suna magana cewar ana haƙe rami, wai ana bari mutane suna faɗawa. To tun daga lokacin soja zuwa yau, ita wannan hukumar Karmar lokacin da aka ƙirƙire ta, idan za su yi aiki, idan waje ya fashi sai sun yanke gurin, sun bar gurin, motocin da za su dan faffada shine ramin zai ƙara yin ƙasa, inda in suka zuba kwalta za ta zauna. To wannan MD shi injiniyan ba na boge bane, injiniya ne na ƙwarai. Sun yadda sun riƙe amanan mai girma gamna, kuma sun yadda za su yi abin da ya kamata domin fitar da al'ummar jihar Kano kunya, a kashe musu kuɗi a inda ya dace.
Amma ai suna cewa aikin Babarodo ne, duk 'yan kwanaki kaɗan in an yi waɗancan ayyuka sai kuma a zo a ga sun ƙara lalace.
Ina mai tabbatarwa wannan titin naka na Magon, kai ka san inda ya lalace. Yau idan ka je ka gani irin aikin da aka yi a gurin, za ka yaba hukumar Karma. Ko bawan Allah na shi wannan MD din a gabansa ake yi, ba dare ba rana, ba zafi ba damuna, da shi daraktocinsa haka suke tsaya kai da fata shi wannan aiki. Yasa muke gaya su ɗan Gandujiya, ku dinga jin tsoron Allah a harkar siyasa, da abin da aka yi na kirki ku dinga faɗa, domin ta cakale musu al'umma ko ina cewa suke tup tup domin irin wannan magana ta haraji.
Ba wai Habibu Indabawa mai yangu-yangu kaɗai ke yaba wa gwamnan kan ayyukan titina da yake yi ba. Haka ma wannan batu yake ga Muntari ɗan diran Minjibir, ya ce wani aikin hanya da gwamna Abba Kabir Yusuf ke yi a yankinsa zai taimaka wajen inganta tattalin arzikin wasu ƙananan hukumomi uku a wannan yanki.
Akwai wata hanya da ta damu al'ummar karamar hukumar Minjibir da Makoda da Ɗanbatta. Tun a lokacin soja ake neman wannan hanyar, Allah bai bada ita ba sai yanzu zuwa mai girma gwamnan jihar Kano, saboda ta sai irin nasa ta hanyar dan majalisar mu na jiha, duk wanda yake da hannu wajen kawo wannan hanyar da ta tahi daga Kuka Bakwai ta tafi Kilawa, ta tafi Ɗanbatta, ta tafi Wailari, daga nan ta tafi Makoda zuwa Ɗanbatta, duk wani wajen yin wannan hanyar mu ne masa godiya, musamman shi mai girma gwamna da ɗan majalisar mu na jiha. Hanya ce wadda ta damu al'umma. Mai girma gwamna, muna so idan an gama fida road nan, mai girma gwamna, a mai da hanyar nan ta tafi kwalta, domin in Allah ya da mai girma gwamna, ta sanadiyar wannan hanya, da ikon Allah, mai girma gwamna, zaka shiga aljanna, domin irin yadda naga tsofaffi da dattawa da matasa, irin yadda mai girma gwamna ake ma addu'a. Kuma muka sake samun magoya baya wayanda suke a wannan hanyar, suka ce sa ga mutumin da za a zo a ajiye akwatu i zaɓo ta jam'iyya ba jam'iyyar da mai girma
Amma wasu na ganin cewar wancan aiki ka bari a kammala tukunna kafin ka zo ka fara yaba, tun kafin a kammala kuma ka zo kana cewa an yi aiki.
To ai ina so in tabbatar maka hanya ga ta nan an miƙe ta dodar, gahi nan diranit ake ta yi, gashi nan ana diranit wanda shekara 40 ba fa a taɓa zuwa ma a ce gahi an zo da gireda irin aiki na buge na ƙarya, a zo a sa gireda ma ta aikin minti 2, ba a taɓa yi ba.
Muntari ɗan diran Minjibir kenan, ɗan kwankwasiyar jam'iyyar NNPP a nan Kano. Idan muka sake komawa jam'iyyar APC, Bashir Shata Kaba ne ya ce matsayinsa na ahalin jam'iyyar yana da hurumin da zai binciki M Nasir Ja'oji don yin bayanin yadda yake samun kuɗaɗen da yake rabawa wasu ahalin siyasar APC jihar Kano.
Malam Nasiru M Ja'ojin nan, abubuwan da kake zuwa ake cewa kana rabawa, a ce ka raba kaza, a ina ake samo su, ya ake fito da su? A baya bayan nan mun ji ana sawa social media ka ba da miliyan 87 ne ko da 8. Ka zo kai mana bayani a ina aka samu wannan kuɗi, ya aka yi suka samu, kuma daga ina ake wannan, saboda kullun cewa ake tsantseni babu kuɗi a APC.
Amma misali, baka gani watakila shi a matsayinsa na jami'in gwamnati zai iya samun irin waɗannan abubuwa don ya tallafa al'umma?
Dan SA fa kawai aka yi mai fa yanzu miliyan
SA din ba shi da damar da zai iya samu wata alfarma daga sama a zo a raba al'umma?
Miliyan 80 fa da wani abin fa, Safiyanu, saboda Allah wannan tsarin mu a jam'iyyar mu a ringa bugo mana waya ana cewa a ina aka samu wannan kuɗin, ya za a yi da su?
Ku ba kwa jin daɗin wannan rabon da ake yi ne tunda an ce 'yan jami'a ake raba?
A sai ya zo ya mana bayani kuɗi daga ina suka fito, ga wanda ake bawa, kuma zargin nan fa gaba ɗaya daga 'yan makarantar su sai 'yan taro.
Amma misali da watakila ko saboda kai baka samu ba shi yasa ka fito kake waɗannan kalamai.
A'a, mu ai jam'iyyar mu ce, kaga jam'iyyar nan mu kusan kamar shigowa yayi, an zo kuɗaɗe ana ta raba kuɗi, ana ta bugo mana waya an ce APC ba.
Gori kake so kai masa ka ce shigo yayi cikin ku kuma gashi nan ya fi ku samun damammaki.
Duk wanda yake a cikin APC sai ya zo ya samu wannan da mu tukunne ya zama cikakken dan APC. Ba za ka ga mutum ko a social media ko an ɗauko da gona gari ya zo yana kare M Ja'oji ba. Mu ba mu san inda ake harkar nan ba.
Bashir Shata Kaba kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar APC jihar Kano. To kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, da sanyin safiyar wannan rana ta Juma'a ne jami'an tsaro suka mamaye babbar fadar sarkin Kano da ke Ƙofar Kudu, inda suka hana mutane shiga da fita daga fadar. An tsaurara matakan tsaro a daidai lokacin da aka shirya mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu zai raka Alhaji Munir Sunusi, wanda aka naɗa sabon wamban Kano, zuwa gundumarsa da ke Bichi. Bichi dai ɗaya ce daga cikin masarautu huɗu da aka kafa a zamanin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, wanda gwamna Abba Kabir Yusuf ya rushe bayan rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Kano. Majiyoyi da dama sun kuma tabbatar da cewar fadar sarkin Bichi na cikin tsauraran matakan tsaro tare da tura 'yan sanda don su tabbatar da ba a sami rikici ko kuma tashin hankali ba. Wakilinmu ya yi ƙoƙarin jin ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, amma hakan sa bai cimma ruwa ba. Sai dai kuma bayanai sun nuna cewar wancan mataki da jami'an tsaron suka ɗauka sun yi ne domin tabbatar da doka da kuma oda da kotu ta bayar don a tsaya a yadda ake a halin yanzu har sai an kammala shari'ar masarautar Kano da ake yi. Da yawa daga cikin ahalin siyasar Kwankwasiya na zargin jam'iyyar APC da kuma gwamnatin tarayya da sanya hannu akan wannan rikici na masarautar Kano da ake yi tsakanin sarki na 14 kuma na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu da kuma sarki na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero. Wannan ta sanya Comrade Al'amin Albarra ya ce akwai wasu masu kumbar susa da suke taka rawa wajen hura wannan wuta.
To zahiri yau da gobe, yau da gobe Allah yana tona asirinsu, bayyanar abubuwan da suke na mugun nufi ga al'umma yana ƙara bayyana, yana fitowa sarari ga al'umma. Muna kira ga mutane cewa to Allah a tashi ba dare ba rana a roƙi Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yi mana maganin dukkanin azzaluman 'yan siyasar da ba sa son zaman lafiyar al'ummar Najeriya, musamman ma na jihar Kano.
Amma kuma da wasu za su yi tunanin kamar anya kwa ba wasu kake so ka shafa wa kashin kaji ba, musamman ma shugabannin.
Eh, ai ka san sha'ani na 'yan siyasa yana da haɗari ƙwarai da gaske, kuma akwai abubuwan da so da yawa ko da kana da abubuwan da za ka faɗa to ba za su faɗu a kafafen yaɗa labarai ba. Alƙalma sun tabbatar da cewa dai muna da masaniya akan mugun nufi da wasu 'yan siyasa suke yi wa jihar Kano. Wannan ƙiyayya ta yi yawan da bai kamata mu ƙyale ba. Yanayi na ƙuncin rayuwa ma da talakawa suke ciki bai ishe su ba, amma sai an biyo su da wasu abubuwa na rigingimu na tarzoma, a ƙulla waɗansu abubuwa na tashin hankali. Wannan cin amanar dimokuraɗiyya ne, cin amanar ofisoshin da aka zaɓe su ne. Saboda haka muna kira ga al'umma lallai a yi addu'a domin Allah ya karya irin waɗannan azzaluman 'yan siyasa.
Comrade Al'amin Albarra kenan, guda daga cikin masu nazari kan al'amuran yau da kullum. Sai da kuma mai martaba Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ajiye wani saƙo dangane da wannan hali da a wannan rana fadar sarkin Kanan ta samu kanta a ciki.
Mu fahimta a nan Kano abubuwan da muke gani, akwai mutane da ba abin da suke nufi da Kano illa su kawo abin da zai kawo zubar da jini. A cikin 'yan watannin nan baya wajen kashi shida ko bakwai ana jarrabawa. Abin da ake so mutane su fusata su ɗauki mataki a hannunsu. Jama'a, kada a faɗa wannan tarkon. Duk mutumin da ya kawo fitina a Kano zuwa zai yi ya tafi.
Mutanenmu za a kashe, dukiyarmu za a ƙona, a daure a yi haƙuri, haƙuri ba tsoro ba ne, a daure a yi addu'a. Saboda haka ina kira ga al'umma, duk abin da za a yi na tsokana, duk abin da za a yi na neman fitina, a daure. Idan an yi haƙuri, an yi addu'a, nasara na tare da gaskiya, kuma Allah zai nuna mana ƙarshen duk wanda yake neman Kano da fitina. Duk wanda yake son Kano da masifa, Allah ne da masifa kansa. Kada mu yadda, kada mu yadda mu fada tarkon makiyanmu. Kano, in Allah ya yarda, abin da ake so a gani na a zubar da jini, in Allah ya ba za a kai shi.
Mai martaba sarkin Kano kenan na 16, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wanda da haka za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.